Alhamdulillahi wa kafa wa salamun ala ibadihi allazina istafa wa ba'd. Dan uwa musulmi, ka sani cewa a cikin halin da muke rayuwa a yanzu babu wani abu da yake da mahimmanci sama da mu nemi gafara wajen Allah subhanahu wa ta'ala akan ayyukan da muke aikatawa na ba daidai ba. Manzalla sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah mai girma da buwaya yake kiran cewa ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil-laili wan nahar, kuna kuskure a cikin dare da yini, wa ana aghfiru dhunuba jami'an, Allah ce ni ko ina gafarta zunubai gaba ɗaya, fastaghfiruni aghfir lakum, Allah ce ku nema in gafarta muku, Allah ce zan gafarta muku. Wallahi dama ce ga dukkan mutumin da zai saurari wannan hadisi, alhadisul qudusi, wanda abin da Allah yake ambatawa a nan shine dama ce ga dukkan mutumin da yake lumfashi a yanzu ya yi ƙoƙari matuƙa ya ga cewa duk abin da yake na ba daidai ba ya nemi gafara wajen Allah subhanahu wa ta'ala.
Masu kallon da sauran mu, idan wannan bidiyo ya burge ku, sai ku danna mana like, sannan kuma ku mana sharing domin zuwa ga 'yan uwa ga abu na arziki. Muna godiya, ku huta lafiya.